Na rantse da Allah barista, ko lokacin jahiliya kafin zuwan Annabi ba a yi wa ɗan adam haka ba. Lokacin jahiliya abin da ake wa mutane a Zamfara da Katsina da Kebbi, wallahi ko lokacin jahiliya ba a yi ba. Ɗan adam wannan kai wanda ka danne za ka yanka yana la ilaha illallah, kai kana Allahu akbar, kuma ka yanka shi. Yana zaune a kan tebur sai aka sa wani ya ɗauko shi, ya zo ya sa shi ya kneel down, ya koma shi wancan ya ɗauko wuƙa, ya danne wannan bawan Allah zai kashe shi, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dabba ban taɓa ganin an yankan mugunta irin wannan ba. Kuma mai yanka shin yana Allahu akbar, wanda ake yankewa yana la ilaha illallah, wanda ake yanka yana Allahu akbar.
Babban lauyan nan ɗan asalin jihar Borno mazauni ƙasar Ingila, Bulama Bukarti, ya fashe da kuka a wani faifan bidiyo na tattaunawa wanda suke yi na mako-mako na ranar Lahadi. Lauya Bukarti ya fashe da kuka ne a lokacin da yake ba da labarin wani rashin imani da bandit ke yi, wato Fulani ɗin nan da suka addabi arewa maso yammacin Najeriya, inda sukan sa mutum ya taso ya zauna ko ya kwanta a gabansu su sa wuƙa su yanke shi. Ya ce wannan rashin imanin ko a lokacin jahiliya ba a yi wannan ba. Wannan rashin imanin ya yi daidai da abubuwan da Boko Haram suka aikata a arewa maso gabashin Najeriya a shekarun baya, wato a jihohin Borno da Yobe da Adamawa da Gombe, da a lokacin Boko Haram suka yi ƙarfi, musamman jihar Borno. Lauyan ya fashe da kuka a bainar jama'a a wannan shiri nashi na tattaunawa wanda yake zuwa a shafin shi na YouTube na ranar Lahadi. Ya ce waɗannan makisan bai kamata a bar su ba. Ya kamata gwamnati ta yi dukkan mai yiwuwa ganin ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewa maso yammacin Najeriya kamar yadda aka kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewa maso gabashin Najeriya. Lauya Bukarti ya yi kira ga jama'a da su ba da haɗin kai da goyon baya ga sojoji da jami'an tsaro wurin bayar da bayanan asiri wanda zai sa a kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro da ta addabi Najeriya, musamman arewa maso yammacin Najeriya. Idan yau ka fara bibiyar mu a wannan YouTube namu na Mai Biredi TV, ka yi ƙoƙari ka yi subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Muna da shirarwa na faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da fagen wasanni a wayansu lokutan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ƙarshe shi ya fita da mun hankali. Ban san ko ka gan shi ba, na wani bawan Allah da aka ɗaure masa fuska. Irin wannan 'yan Boko Haram sukan yi idan suka zargi mutum da laifi, suka ce sun kai shi kotunsu na zalunci, suka ce an yanke masa hukunci. An ɗaure wa wannan bawan Allah fuskarsa da ƙyalle. Yana zaune a kan tebur sai aka sa wani ya ɗauko shi, ya zo ya sa shi ya kneel down, ya koma shi wancan ya ɗauko wuƙa, ya danne wannan bawan Allah zai kashe shi, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dabba ban taɓa ganin an yankan mugunta irin wannan ba. Kuma mai yanka shin yana Allahu akbar, wanda ake yankewa yana la ilaha illallah, wanda ake yanka yana Allahu akbar. Ya yi masa yanka yanka, ko dabba ni barista ban taɓa ganin yanka na mugunta irin wannan ba. Kuma ya ci gaba da kabbara lokacin da wanda yake yankawa ya riga ya yanke masa makokoro, ya daina Allahu akbar, rai ya fita. Ya ci gaba da dirzawa sai da ya cire kanshi, ya ɗaga haka, sannan ya zo ya ɗaura masa a jikin shi. Na rantse da Allah barista, ko lokacin jahiliya kafin zuwan Annabi ba a yi wa ɗan adam haka ba.
Lokacin jahiliya abin da ake wa mutane a Zamfara da Katsina da Kebbi, wallahi ko lokacin jahiliya ba a yi ba. Ɗan adam wannan kai wanda ka danne za ka yanka yana la ilaha illallah, kai kana Allahu akbar, kuma ka yanka shi? Wani addini ne ya koya maka wannan? A mugunta ma wannan muguntar, a rashin imani ma wannan rashin imanin ya kai rashin imani. A mugunta ma wannan muguntar ta kai mugunta. Me yasa mutanen nan suke haka kuma suna yi a bidiyo, barista, don rashin mutunci? Wanda fa ya yanka shi ba rufe fuskar sa ba. Waɗanda suke harbin mutanen nan da suke kwance a mace ba rufe fuskansu suka yi ba. Wanda suke ƙona motar sojoji ba rufe fuskarsu suka yi ba. Da su da shugabanninsu duka zuwa suke suna kallon kyamara kamar yadda kai kake fashin baki kana kallon kyamara. Saboda mai sun san ba wanda zai iya hukunta su. Wallahi barista, ni duk tarihin ɗan adam da na karanta, duk tarihin ɗan adam da na karanta, ban taɓa ganin inda ake cin zarafin ɗan adam yadda ake cin zarafin ɗan adam a arewa ta yamma ba. Ni dai a tarihi ma ban taɓa gani ba. A je a kama gari guda. Yanzu ana magana daga mutuwar sarkin Gobir, a iya kewayen Gobir an kama mutum 150 an sace su. A wani tarihi ka taɓa jin haka? A je makaranta a saci ɗalibai 300 kuma a ce an ɓoye su, wai ba inda za a gansu har sai an tattauna an biya kuɗi. Ɗan sandan da ya kamata ya kare ka yana can Kano yana kama Malam Usman mai sayar da babur. Ya je ya ci zarafin shi, shi ma ya yi garkuwa da shi, a ɗau kuɗi a bashi. Ko ƙasar da ba gwamnati, a al'ummar da take da'awar musulma ce ita ake wannan abu, ko babu gwamnati ya kamata mu ji kunyar Allah. Ko ba ma tsoron hukunci ya kamata mu ji kunyar Allah. Wallahi barista, ko dabba ake wa kisan da ake wa ɗan adam a arewa ta yamma, wallahi sai Allah ya tambaya. Ko dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsuntsu muka kashe ba da haƙƙi ba, gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Yau ba tsuntsu ba, ba tinkiya ba, ba akuya ba, ba rago ba, ba sa ba, ba raƙumi ba, ɗan adam wanda bai jo bai gani ba shi ake wa yankawa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma la ilaha illallah ɗin shi bata kai ta cece shi ba. Wace irin al'umma ce wannan? Maganar da muke yanzu barista, ba yanzu muka kawo lissafin kuɗin da aka ba jihohin a shekarar nan da muke lissafin kuɗin nan da aka ba jihohi a shekarar, an ɗebi mutane, an saci mutane sama da 7,500 a arewacin Najeriya. 7,500 a shekara ɗaya. Kuma 7,500 a Najeriya ne, amma sama da kashi 80 a arewa ne. Kuma a wannan shekarar 'yan kidnappers sun buƙaci kuɗin da ya kai kimanin biliyan 11 daga hannun talakawa bayan Allah. Sun buƙaci kuɗi kimanin biliyan 11, kuma sun yi nasarar karɓan kuɗin da ya kai kimanin biliyan 1, miliyan 1000 a hannun bayan Allah, manoma, makiyaya, 'yan kasuwa ƙanana waɗanda ba su jo ba su gani ba. Gwamnati tana gani ta kau da kai kawai, yanzu ita kanta ta yarda cewa ba za ta iya komai ba. Al'ummar Annabi ana kisa, kisa na wulaƙanci, ana keta haddin matansu da 'ya'yansu, keta haddi na ƙarshe, ana kuma ɗibansu kamar kaji, ko kaji ba a ɗiba yadda ake ɗiban ɗan adam. Ana cinikin mutane kamar cinikin dabba, ko dabba ba a cinikin ta yadda ake, tunda ko kasuwa ka je zaka sayi saniya aka sa ma kuɗi kana da ikon tayawa. A Najeriya ne za a ɗau ɗan uwanka a kira ka a waya, ko ciniki baka isa kai ba, ko ka biya ko a kashe. Wata ran ma ka biya ɗin a kashe. Amma gwamnoni suna bacci a gidan gwamnati, shugaban ƙasa yana bacci a gidan shugaban ƙasa, ministoci suna sha'aninsu, sanatoci suna sharholiyarsu, kwamishinoni da 'yan majalisun jiha suna abin da suka ga dama, sai ka ce ba al'umma suke wakilta ba. Amma yau ka zagi matar ɗan siyasa, ko cikin mahaifiyarka ka koma sai sun yi tracking ɗinka sun kama ka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.